Na ukun su sai ɗan uwansa Ali ibn Abi Talib, wanda yaro ne ƙarami. Saboda haka daga cikin matasa ko daga cikin matasa wanda ya fara karɓan addinin musulunci shine Aliyu bin Abi Talibin radiyallahu anhu. Na huɗu daga cikin manya wanda suka musulunci shine babban abokin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Abubakar Siddiq. Wayannan mutane guda huɗu su ne farkon musulmi a duniya bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ƙara musu daraja. Abubakar Siddiq bayan ya karɓi musulunci daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma kuma sai koma ya shiga da'awa. Ɗan kasuwa ne shi, yana da abokai manya-manyan 'yan kasuwa, sai kuma yana musu da'awa. Shi ne yi wa Uthman bin Affan, khalifa na uku, shi ne masa da'awa. Kun san shi ma ɗan kasuwa ne, babban ɗan kasuwa kuwa, ya masa da'awa ya karɓi musulunci. Sai na Abubakar Siddiq ya sake ma Az-Zubairu bin al-Awwam, shi ma ɗan kasuwa ne, ya masa da'awa ya karɓi musulunci. Sannan ya ma Abdurrahman bin Auf, ɗaya daga cikin manyan-manyan 'yan kasuwa na ƙoli, saboda haka shi ma ya karɓi musulunci. Ya yi masa Sa'adu bin Abi Waqqas, shi ma ɗan kasuwa ne, ya masa da'awa ya musulunta. Shi ne Matsalatu bin Ubaidillah da'awa ya musulunta. Sai na Abubakar Siddiq daga sanda ya musulunta ya ci gaba da da'awa ga abokansa 'yan kasuwa, ya musuluntar da waɗannan manyan-manyan 'yan kasuwa guda biyar. Allah ya ƙara musu daraja. ‘Yan uwa masu girma, da'awa ta fara faɗaɗa, amma fa a ɓoye, a ɓoye ake, ba wanda ya sani. Sai an amince da mutum aminci na ƙarshe, sannan a ce masa gafa sabon addini ya zo daga sama, a daina bauta gumaka, a bauta ma Allah. A cikin wannan aka samu waɗansu mutane 19 daga cikin Ƙuraishawa suka musulunta, ɗaya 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 haka, ba gaba ɗaya ba. Aka samu mutum 19 waɗanda suka musulunta. Daga cikinsu akwai Abu Ubaida, akwai Ja'far bin Abi Talib, yayan Ali bin Abi Talib, shi ma ya musulunta. Akwai wani ana ce masa Al'arkam bin Abil Arkam, tarihi ya san shi saboda gidansa ne aka fara yin sallah a duniya musulunci, shi ne ba da filin gidansa, ana zuwa a taro a gidan ana yin sallah, sallah irin ta wannan lokacin, ba irin wannan sallah da muke yanzu a zahar da la'asar da lokacin masu saukar da ita ba. Sallah ce kamar nafila raka'a biyu, mala'ika Jibril ya zo koya ma Annabi sallallahu da ake alwala, ya kuma nuna masa yadda zai yi nafila yana ganawa da Allah. To irin wannan nafila ake yi, malamai sun ce kamar nafila ce raka'a biyu, a yi da safe, a yi da yamma, ba wani hukunci da ya sauka ya ci ga yadda za a yi, ma'anan dai kana ganawa da Allah dai. To irin wannan sallah suke yi a wannan gida na Al'arkam bin Abil Arkam. Sannan sai Uthman bin Maz'un, shi ma ya karɓi addinin musulunci. Uthman bin Maz'un shine wanda yake riƙe da makullin ɗakin Ka'aba tun asalin tarihi. Wannan ya gada, wannan ya gada, wannan ya gada, a ce shine mai riƙe da makulli, in za a buɗe ɗakin Ka'aba shi zai buɗe. A lokacin jahiliya, da wannan daidai wannan lokacin shi yake riƙe da wannan aiki, shi yake riƙe da wannan aiki, kuma Allah ya sa ya musulunta. Akwai Fatima, kanwar Sayyidina Umar, da ita da mijinta ita ma a daidai wannan lokacin suka musulunta. Akwai Ummu Salama, wanda daga baya a satin da ya wuce mun ji ta daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ita ma a lokacin da musulunta. Akwai irin su wato Asma'u bintu Umais, ita ma yar uwa ce ga Annabi sallallahu alaihi, ita ma a daidai wannan lokacin ita ma ta musulunta. Kun ga musulunci Yana samun ƙaruwa. Da farko ga mutum huɗu, daga baya ga mutum biyar, yanzu ga mutum 19. To sai aka fara samun waɗansu wanda ba Laraba ba, ba Ƙuraishawa ba, su ma aka samu mutum 11 wanda suka musulunta. Daga cikinsu akwai Bilal bin Abi Rabah Alhabashi, shi ma ya musulunta, wanda da ƙarshe kamar da kuka sani shine ladanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai Suhaibun Rumi, akwai wani ana ce da shi Suhaibu, ba Shu'aibu ba, akwai Shu'aibu, akwai Suhaibu. Suhaibun Rumi shi ma ya musulunta. Akwai Ammar bin Yasir, ya zo ya musulunta. Akwai shi Yasir ɗin babansa ya musulunta. Akwai Sumayya, babarsa ta musulunta. Wannan baiwa Allah Sumayya ita ce farkon wanda aka kashe akan musulunci. Ita ce farkon wanda aka kashe akan musulunci. Idan ka sa ma yarka suna Sumayya, to ka sa mata suna jaruma ta farko da aka ce ta yi kalmar kafirci, ta yi kalmar shahada, aka caka mata mashi ta matuncinta, aka cika mata mashi saboda ta haƙi ta ce ahalu Hubal, ta ce la ilaha illallah. Allah ya ƙara musu daraja. To wannan family ne guda ɗaya da Yasir ya Sumayya matar Yasir ce, ɗansu kuma shine Ammar. Lokacin da aka kashe baban da uwar, to shi Ammar ya tsorata, aka zo aka ce ya faɗi kalmar kafurci, ya faɗa domin ransa ya kuɓuta, amma zuciyarsa ba ta canja ba. Hankalinsa ya tashi, ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya halaka. Annabi ya ce mai halakar da ka? Ya ce ga abin da ya faru. Allah saukar da aya ya ce illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man shara bil kufri sadran fa alaihim ghadabullah, zuwa ƙarshe dai. Saboda haka Allah ya tabbatar da cewa a baki ne ya faɗa, amma zuciyarsa imani. Yasa malamai suka ce idan aka tilasta ma mutum ya faɗi kalmar kafurci, amma ya faɗa domin ya tsira, zuciyarsa tana riƙe da musuluncinsa, to babu abin da ya shafi imaninsa. ‘Yan uwa masu girma, wannan haka aka ci gaba da musulunta. A cikin shekara ukun nan da Annabi yake da'awa a ɓoye, an samu mutum sama da mutum 130 waɗanda suka karɓi addinin musulunci, suka karɓi addinin musulunci. Allah ya ƙara musu daraja. ‘Yan uwa masu girma, to daga nan ma an yi shekara 3, sai Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama da cewa yanzu ya fito fili, a fito kowa ma a gaya mishi. Allah maɗaukaki yana cewa fasda' bima tu'mar wa arid anil mushrikin. Ka fito fili yanzu ka faɗa, za mu maka maganin tsageru, maganin waɗanda suke ba sa son a yi da'awa ɗin. To daga nan ne sai Allah ya ce masa wa anzir ashiratakal aqrabin, ka fara kiran ƴan uwanka na kusa tukunna. Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya kira ƴan uwansa danginsa a dutsen Safa, ya ce ya bani Fihir, ya banu Hashim, ya banu Abdumanaf, ya banu Abdul Muttalib, ya banu Ka'ab, ya banu Qusay. Duk ya kira su, suna girmama shi saboda sunansa Aminu, amintacce ne, ba taɓa samun shi da ƙarya ba, ba taɓa samun shi da cin amana ba, kowa na yabansa a gari. An ce ya ce yana da jawabi, a zo a saurara, kowa zai zo a yi. Da ya tara mutane ya gaya musu wannan, wani daga cikin 'yan uwan cikin danginsa Abu Lahab ya fito ya ce ya Muhammad, alihada jama'atana, don wannan ne ka tara mu? Mun ɗauka wani abu za ka gaya mana? Ya ce masa tabban laka. Sai ce manzo Allah, Allah wadaran shi. Shine Allah saukar da aya tabbat yada abi lahabin wa tabba ma agana anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran zata lahabin wa imra'atuhu hammalatal hatab Fi jidha hablun min masad. Ummu Jamil kenan. Akwai matarsa Ummu Jamil, ita ta karaɗe, shi ma ya karaɗe. Ya yi wajen maza yana ɓata manzan Allah sama, ita kuma ta yi wajen mata tana ɓata manzan Allah sama. A nan wasu suka yadda da shi, wasu kuma suka yadda da shi a cikin maganar da ya yi. Daga nan kuma shine sai shiga bin rumfuna na 'yan kasuwa, idan sun zo kasuwa yana musu wa'azi, yana bin alhazai idan sun zo aikin haji yana musu wa'azi, yana zuwa gindin ɗakin Ka'aba yana wa'azi. Abu Lahab kuma ya sa takalman shi yana bin sa a baya, duk inda ya je yana wa'azi. In ya shiga ya fita ya samu su mutane musu wa'azin ya tafi, sai a ce a kuma ya zama muku ne, kun san ai ɗana ne, ai kun san ya ɗan samu matsala ne, ku rabu da shi. Haka yake shi. Inda annabi wa'azi ya zo daga baya sai ai na aka koyar da shi, ai ya samu matsala ne. Matarsa kuma tana gida gida, tana bin gidajen mata tana bata su. To wannan shine irin abin da wato annabi susuma yake yi, yana bin rumfuna, yana bin tarukan jama'a, wato yana wa'azi. Sahabban shi da suka musulunta su ma kowa na iya nasa ƙoƙarin. To daga nan ne aka fara azabtar da su, kowa da irin matsalar da ya fuskanta. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam akwai irin nasa matsalar da ya fuskanta, su sahabban shi akwai irin nasu matsalar da suka fuskanta. Saboda haka gari ya musu zafi gaba ɗaya, gari ya musu zafi gaba ɗaya, har aka za shiga cikin wannan yi da cewa an sa doka kar wanda ya sake ciniki da su. In dai aka gane wannan mutum musulmi ne, to ba za a sayar mishi ba, ba za a saya daga wajensa ba. ‘Ya'yan annabi suna da mata da ya aurar da su, su ma aka ce duk a saka masa su, a yanke alaƙa tsakanin musulmai da wanda ba musulmi ba. Suka ga wannan duk bai musu ba, a kama mutum ana azabtar da shi, musamman waɗanda ba Laraba ba, a ce ai ku ba 'yan garin nan ba ne, ai ku baƙi ne, ai ku baƙi ne, ba 'yan gari ba. In 'yan gari suna magana, me naku a ciki ne? Kira abin da ya faru kwanaki a Kano kenan ko? Ai Kano ba ta baƙi ba ce ai. Duk wannan masu da'awan sunan baƙi ne, haka wani malami ta faɗa. To kaga wannan koyi ne da 'yan jahiliya na baya, harkan gari daban, harkar da'awa daban. Ba maganan ɗan gari ko ba ɗan gari ba, shi musulunci na kowa ne, musulunci na kowa ne. Gari ne akwai mai gari, akwai wanda ba mai gari ba. A tsarin gwamnatin Najeriya mutum ya zauna a gari wasu shekaru ya zama ɗan gari ai ko? To saboda haka yan uwa, annabi ya fuskanci matsaloli da dama a wajen da'awa. Saboda haka babu irin abubuwan da ba masa ba na as-suhuriyya, at-tahqir, al-istihza, at-tadhik. A tara mutane, yara suna masa dariya, suna ce la tasma'u li hadha al-qur'ani wal fihi la'allakum taglibun. Ku ta ihu kawai, ku ta ihu. Ko yana wa'azin a taro ana kaman ana kallon sa, amma sai a toshe kunne. Duk dai shegantaka dai, babu wanda annabi gani ba iri iri a cikin harkar da'awa din shi. Saboda haka yan uwa, har wanda suna ce masa shi mahaukaci ne. Wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzila alayhi dhikru innaka lamajnun. Yal billah. A cikin suratul Hijr ce wannan da aka soka masa da Qur'anin, sai suka ce masa wai shi mahaukaci ne. Saboda haka aikin da'awa sai mai haƙuri. Duk an yi ma annabi sun sama wannan. Saboda haka yan uwa, haka da'awa ta tafi shekara 3 ana yi a bayyane, musulmi suna ƙaruwa, matsala tana ƙaruwa. Da ƙarshe manzon Allah ya tausaya ma waɗanda suka musulunta suna shan wahala, ina za a je a samu sauƙi, ina za a je a samu sauƙi, a ɗan fita dai a bar gari dai a tafi wani guri ko za a samu sauƙi. Annabi sun sai ce musu su tafi ƙasar Habasha, a tafi Habasha. Musulmai 83 daga cikin wanda suka musulunta suka yi hijira suka tafi Habasha. Ya ce ku je Habasha, garin Kiristoci ne, akwai sarkin garin Kirista ne, saboda haka Kiristoci da Musulmai dukkansu masu addinin sama ne, saboda haka 'yan uwan juna ne. Lokacin da ba a canja tsare canje-canje a cikin addinin Kirista ba, babu saɓani, ba gaba tsakanin Musulmi da Kirista. Tsakanin masu bautar gumaka da masu bautar wuta su ne tafiyarsu ɗaya, amma masu addinin sama da tafiyarsu ɗaya. Wancan mabiya annabinsu shine Annabi Isa alaihissalam, wannan kuma su annabinsu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wancan littafinsu Linjila, wannan littafinsu Alkur'ani. Wanne ne ba daga Allah ba? Kowanne daga Allah ne. Shi sa musulunci yadda ta aure ana iya tsakanin musulmi da Kirista. To daga baya ne abu ya zo lalace lokacin da Kiristoci suka canja tsarin Kiristanci, kuma maimakon Annabi Isa matsayin shi na annabin Allah, sai aka zo kuma aka ba shi mukami, aka ce shi ma Allah ne. To kaga inda abu ya lalace kenan. Babarsa ma aka shigo da ita ko ita ma aka ce ta ma Allah ne. To kaji daga inda abu ya lalace kenan. Amma asali babu saɓani. Saboda haka da suka tafi Habasha, suka je gurin Najashi, suka gaya masa cewa su mutanen Makka ne, annabi ya zo musu, amma mutanen sun takura musu, suna kashe su, suna cutar da su, sai ya ce su zo su same shi. Mutanen Makka nan suka biyo su, suka zo za su bata musu tsari. Sarki ya musu tambaya, ce menene? Ai suna zagin Annabi Isa. Ya ce to ku kare kanku, me matsayin Annabi Isa a gurinku? Da haka ya karanta masa Jafar wansa yana Ali shi ne jagora, ya karanta musu suratu Maryam da yake da kisal Annabi Isa alaihi salam. Saboda haka sarki sai fashe da kuka, ya daga ashiwakinsa ya ce daidai da haka ba su ƙara ba a cikin abin da yake na siffar Annabi Isa alaihi salam. Kuma sun ce Annabi Isa bawan Allah ne, kuma shine shugaban Kiristoci. Ya ce tabbas gaskiya ne, ba su ƙara ba. To kaga daga bayan abuwa suka rikice. To wannan musulmai sun zauna a Habasha har lokacin da manzo Allah sama hijira daga Makka zuwa Madina. Shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin hijira ta kwana 10 zuwa ƙasar Ta'ifa. Ya je Ta'ifa, aka haɗa shi da wawaye, suka ta jifansa da duwatsu sallallahu alaihi wasallam, da dai sauran abubuwan da suka faru a garin Ɗa'ifa. Annabi ya dawo wato Makka a lokacin musulunci ya kai shekara wajen 11 a Makka ana da'awa. To daga baya shine sai Allah subhanahu ta'ala, bayan musulunci ya kai shekara 11 da rabi, to sai aka yi Isra'i da Mi'raji da shi, inda ya je sama ya dawo. Kuma daga nan sai aka yi shirye-shiryen hijira, daga nan ko aka koma Madina. Kuma an koma Madina, an yi shekara 13 a Makka ana gugurmayar da'awa. Aka yi hijira aka tafi Madina. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da harkar da'awa ta shekara 10 a Madina kafin Allah ɗauki rayuwar shi. Saboda haka ya yi shekara 23 yana da'awa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ma waɗannan bayan Allah daraja, Allah maɗauki ya saka musu da alkhairi irin gwagwarmayar da suka yi, suka tsaida mana musulunci har mu ma muka zo muka samu. Allah ya haɗa mu da su a gidan rahama, Allah ya ƙara mana ƙaunansu, Allah ka sanya mana tsananin ƙaunar manzon Allah sallama da kuma masa biyayya, ba ƙauna ta fatar baki ba, ƙauna ta gaskiya. Ƙauna ta gaskiya ita ce a masa biyayya, ba ƙauna ta fatar baki ba. Kowa ya buɗe bakinsa zai ce muka masoyin manzon Allah ne su kuma ta ma a gani a ƙasa ko an ce da kare ana biki a gidansu ya ce me a gani a ƙasa. Ba fatar baki ake so ba, a gani a ƙasa, a gani a ƙasa.
Allah ya ba mu ikon biyayya a gare shi.